Nigeria, as a nation, is a country blessed with human and material resources. There is large number of its people who run various lucrative international businesses, especially in its border towns and states. Among such business are importation of rice, cooking, and other foodstuffs that are helping in the economic advancement of these people. Furthermore, most of the people in such border businesses are youths who are the backbone of economic advancement of any nation. Unfortunately, the current administration of the country frowned its face blindly and banned the importation of such foodstuffs, the policy that led to the many societal havoc, especially in the border towns, and to many youths that found employment in those areas. The rate of unemployment, road, street begging, and other societal vices become rampant. Vehicles carrying the food are confiscated, seized, drivers attacked, shot, and sometimes killed mercilessly by custom officers, all in the name of reviving economy. It is observed that the security deterioration of the country may not be unconnected to the borders closure and youth idleness gave birth by self-centered policies of the APC-led administration.
Na fi shekara 20 in ɗauki fetur, in ɗauko shinkafa, makaroni da sauransu, duka ba abin da dai da sauransu, ba abin da ba a ɗaukowa. Ai tunda ba sata ba ce, ai ba haramun ba ne nake gani ko. Ai ba abin da ba zan ji ba. Yanzu ma a ƙarshe ina da ciwon zuciya saboda ina mallaki kuɗi za su kai a motoci ma na mallaka bila adadin, amma yanzu na koma ban da ko mashin ban da shi. Ne suna ansa, suna ansa. Akwai lokacin da mota uku ma aka kama mun nan daga zuwa Katsina. Gashi yanzu abun sai dai a yi abin da za a ci abinci, ga yara, ga ƙanne, ga 'ya'yana, ga matana, duka ga innanmu, duka gare mu suka dogara. Mu ne saboda mahaifinmu ya rasu, duk gare mu za su dogara, mu za mu nemo mu ba su. Sana'a ce kuma muke taimaka musu, ba mu da wata sana'a da mu da tafi wannan.
Dalilin da ban lafiya, kwastan ne suka biyo mu motai, sai suka buge mu da kafan karo, sai motai ta faɗi. To da ta faɗi, har ma kusan mutum biyu ya rasu. To mu ne ma abinci ne, kuma mu ta hanyar abincin nan muke dan samun wani abu mu zo mu ci da iyayenmu da sauransu. Gaskiya ban da wata sana'a. To gaskiya ai su kwastan umarni aka ba su. To mu dai wancan gwamnatin da muna aikin mu lafiya, ba wata matsala, amma yanzu tun da wannan gwamnatin ta zo ba wani samun sauƙi, tsanani ya yi yawa, kuma mu sai kalkashe mu ake ta yan uwanmu. Wallahi zo wannan gwamnatin tun da mutanen da kwastam suka kashe, Allah kawai ya san adadinsu. Mu ina muke jin daɗi? Ba jin daɗi gaskiya. Yau mutum neman abinci ne, amma in ya ɗauka kamar ya ɗauki mutum an sato shi, kaga ai ba jin daɗi.
Eh, biyan su ma muke 5,000 muka ba, sai da muka biya shi an ɗauka an tahi an yi amana da su. Mun tahi kawai suka buɗe mu wuta, muna tahiya suka buɗe mu wuta, sun yi halbi ya 10. Ko kayan suka biyo mu za su yi cin amana, suna halbi. Eh, ga ƙafa suka halbe ni. Gaskiya muna cikin matsala, in dai na rasa wannan sana'a akwai matsala. Gaskiya gwara waccan gwamnatin ta PDP, can ko sun kama ana saki a yi satalan lahiya lau kowa ya tafi. Amma yanzu da sun kama ko an kama an kai gidan rodi suke kaiwa, sai dai su sare motoci. Eh, gaskiya saboda gwamnatin PDP can sadda Umaru Musa ya hau, ba da wata 6 lahiya lau kowa yana ɗauko kayan abinci a hita lahiya lau, ba kamar wannan gwamnatin ba ne.
Magani ina wurin?
Nan ne.
Eto, wannan gari da kake gani Allah ya albarkace shi da arziki da manyan 'yan kasuwa, musamman ganin yadda muke kusa da Nijar, muna yin sana'a irin ta shinkafa. Wasu sukan sayo, mu ko mukan ɗauka mu kai Katsina a biya mu. Wani lokacin ko mukan sa kuɗin mu Mu saya mu ma mu kai mu samu domin sa ma ainihin a samu abin da za a sama baki na goro ko a yanzu kusan kimanin shekara 2 da wajen wata 8 kenan da fasa wannan sana'a ta ɗaukar shinkafa da nake. To dalilin dai bai wuce karaya arziki da ake cewa ta zo ba, ma'ana kastam ne na haɗu da su suka anshe mani mota tare da ita shinkafar da na ɗauka a daidai bakin wani gari da ake ce ma Moda. Na ɗauka ne za ni Katsina, muka artaba da su a nai su taimaka su bani mota ta, suka kiya. Ƙarshen ta dai abin da ya sa na kare kenan na ba wannan sana'a.
E, zahiri confirm wannan haka yake. Mafi akasari kaman garin Dankama da Jibiya, ko dan in yi maka bayani ma dai da a gari na misali, tunda ni ma bakin boda nake, muna fuskantar ƙalubale da dama sakamakon cewa abubuwa yanzu sai a hankali. An zo dangane da safara ta abinci sai dai a fidda, amma babu halin shigowa. Wannan ya jaza rashin aikin yi ga matasa sosai da sosai. Samuwar aikin yi ya ragu ga matasa sosai da sosai, saboda yaya ne za a yi, kamar misali shinkafa ne ake fiddowa, for instance, daga Nijar ya zuwa Najeriya. Abinci ne, ba wani miyagun makamai ake ɗaukowa ba, ba kuma SB ba ne ake ɗaukowa ba, ba wani abu ba ne wanda is totally illegal. A'a, hudda ne na business na samayya domin ci gaba ga matasanmu. To amma kuma sakamakon wannan doka da aka sanya da kuma abin ya tsananta, yanzu mafi akasari kusan in ce dai dukkanin dai muna a zaune, saboda yanayin aikin sai jefi jefi haka dan fita haka, wani lokutan kuma ana dai zanna haka. Eh, hakika wannan ba ƙaramin ci baya muka samu ba sosai da sosai, saboda duk ga matasa nan zube babu abin yi. Wannan yana causing rashin abin yi, yana causing lalacewar tarbiyya da sauransu da sauransu. Wani hakan yakan zama sila na shaye-shaye da sauransu, a dan dai a releasing tension da sauransu. To kaga babu abin da zan ce a nan illa dangane da wannan al'amari, mu baya aka ci ba gaba ba. To a gaskiya babu wani subsidy daga gwamnati dangane da hakan, babu wani subsidy dangane da gwamnati. Eh, tabbas wannan haka yake, saboda mu mafi akasari mun yi relying da wannan sana'a da sauransu. Ga akwai da dama wanda suna da iyalai, wasu ma ba su da iyalai, amma to ko mahaifa haka dai da sauransu, dan ana aikin nan yau da gobe akwai samayya, akan dan tallafa ma wasu masu iyali su ci da iyalinsu. To amma kaga hakan ya zo ya yanke. To kaga babu abin da zan ce illa wannan baya ne aka ci, ba wani abu ba. Kuma haka da aka yi, it is good a ce an samu wani subsidy daga gwamnati, tunda ita ce ta kawo wannan tsari. To amma still babu wani subsidy daga gwamnati.
Wannan kashe-kashe kamar yana tada mu hankali zahiri matuƙa. Wannan kashe-kashe ana cutar rayuwarmu da ta zuri'anmu. Wanda suka taso za su taimaka mu, su taimaka ma iyayensu da 'yan uwansu, sai sun taso ba sata ba, ba fashi da makami ba, ba kayan maye ba ya ɗauka, a sa bindiga halbe shi. Wannan abu matuƙa matuƙar zahiri yana tada mama hankali. Ni kan ko yanzu cikin tashin hankali nake, ina tunanin yaron nan sai da ya zo da daddare ya taimaka mama muka hirar shi daɗi da safe ma ba mu samu gaisa da shi ba, sai dai muka ga gawar shi. Kai kuɗi ba abin nan, dole ne mu ji daɗi ko dole ne mu ji baƙin ciki? Kuɗi ba ku gani, a tausaya ma rayuwa, domin Allah a tausaya ma rayuwa. Abin nan ba mu ji daɗin shi ba, wallahi ba mu ji daɗi ba, sam ba mu ji daɗi ba.
Shike na ɗauka nauyin mu gabaki ɗaya ga wannan sana'a da yake yi. Bai da wata sana'a in ba wannan ta shinkafa ba. A wasu ɗauka ba, ai da ma sai an yi musu albiyan su sannan ake wuce da shinkafa ko. Mun damu sosai, muna da matsala sosai rashin Yusufa Bubu.
Wallahi na samu damuwa ƙwarai da gaske, ƙwarai, saboda yana taimaka mu wannan sana'a da yake suke ɗauko, yake su ɗauko shinkafan nan, suna zuwa suna alkawali da kwastan, suna biyan su, suna zuwa suna wucewa, suna samu ɗan abin da suke kawo mu muna cin abinci da ni da kakannin har da yaran shi, ƙannan shi. To kuma yanzu gashi wannan abu ya dakata. Sun biya, sai sun alkawali da su sun biya su, sannan kuma sun tafi kuma su bi su.
Su tare suna harbin su. Shi ba aka samu wanda suka kashe mana Jibiya na aina da yawa, ba wai wannan kan wannan yaro kurum shine farko ba. Wallahi shi ba aka samu suna son samu cikin wani hali. Ita sana'a nan ita ce wannan yaran nan suka dan motsa suka je suka samu na abincin suka kawo mana, shine muke ci da mu da kannan su. To kuma sun tsawala, sun matsa, sun hana a yi. Yaran suna son su shiga wani hali. Mun samu damuwa da yawa. Wannan ai kaga ba daidai ba ne a ce mutum bai da yanci, baya da yanci. Abin da kake sana'a ce fa, ka je ka so ka zo ka je ka saida. Kuma wanda kuka alƙawarin da shi an tare ka kan magana shinkafan nan bisa hanya, an yi alƙawari da su, kuma sun zo daga baya kuma sun kuma suna harbin su. Ai kaga ba daidai ba ne. Halal ne, ba haramun ba ne. Abinci ne fa ake taimakawa da shi na ƙasa ake ɗaukowa, kuma cikin ƙasar nan ake zuwa. Wanda suke harbin nan da su ake alƙawari, suna bisa hanya, sai an sallame su motocin su wuce, kuma su koma suna harbin yara. Ka gani, shi alkawali ba kamar ga abinci ko ma mene na cikin ƙasa, idan wata ƙasa, tsakanin wata ƙasa da wata ƙasa, idan abincin ya shigo wata ƙasa, shi ma'aikacin da ke cikin ƙasa ai bai kamata ba bayan an yi alkawali can da aka shigo da shi, kuma wani ya zo cikin ƙasa kuma ya tare ya ce sai ya wani hukunci. Ai can da zai shigo ai ba haka ne ya shigo, sai akwai wasu mutane can tsakanin bode, sai da aka yi magana da su sannan aka shigo. Kuma a komo an shigo da shi cikin ƙasa za a taimaka wa mutane, kuma a komo ana harbin mutane. Daidai ne? Musulunci ya ce ai haka? Ai wannan kuskure ne babba, ba ɗan ƙarami ba. Suna son samu cikin wani hali.
Looking at the problem at stake, dear Nigerians, at the 2019 general election are fast approaching, vote for a credible, hale and hearty candidate, Alhaji Atiku Abubakar, as our president, a successful businessman that has the technical know-how of economy. When he assumes office as our president, our borders will be open for our normal and legal businesses. Our economy will boost again. Youth idleness will become history. This message is brought to you by Aminan Atiku Abubakar na jihar Katsina.